Guruntum, nasiha da Baffa Hotoro da Abu Aman suka yi maka
Wayo wai nasiha.
Ba a taɓa yi maka irin ta ba a rayuwarka.
Bari mu ji.
Yan uwa musulmi, kwanakin baya wani bidiyo ya fito na Malam Ahmad Tijani Guruntum, yana bayani akan cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Baya halatta mutum ya ce na rantse da manzan Allah. Ya yi gaskiya, ya faɗi abin da Allah ya faɗa, ya faɗi abin da manzan Allah ya faɗa. Domin Qur'ani da kuka duba Qur'ani, Allah na rantsuwa da abin da ya ga dama. Manzan Allah, kuka duba hadisai, ina rantsuwa ne da Allah kaɗai. Har Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo lafuzzan rantsuwoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wallahi, yana cewa wallazi nafsi biyadi, yana cewa wallazi la ilaha ghairu, yana cewa ya kawo adadin lafuzzan rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya nuna rantsuwar manzan Allah duka daga Allah, da Allah ne. Kuma hadisai sun zo da dama, manzan Allah na umarni da a rantse da Allah, kada ya rantsuwa da Lata da Uzza, kada ya rantsuwa da uwaye, ka a rantse da kowa, duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Haka abinda Malam Ahmad Guruntum ya faɗa na cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, ba a cewa an rantse da manzan Allah, gaskiya ne. Inda kuskuren ya faru kawai shine sai malamin ya ce ba dan manzan Allah bai kai ba, ba dan manzan Allah bai isa ba, sai dai dan ba haƙƙinsa ba ne.
Me buta kake ko me boket ko me daro? Eh to bari maimaita dai tukunna, za a warware maganar yanzun nan. Eh, insha Allah.
Ba dan manzan Allah bai kai ba, ba dan manzan Allah bai isa ba, sai dai dan ba haƙƙinsa ba ne. Ba dan manzan Allah bai kai ba, ba dan manzan Allah bai isa ba, Sai dai dan ba haƙƙinsa ba ne.
Kuna ji?
To wannan kuskure ne babba.
Yawwa, waye ma Bashir mai buta ne ko? To dai na manta sunan. Wannan son zuciyar ku ne. Wallazi nafsi biyadihi wa rabbul ka'aba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi, wannan rantsuwa ce ni nayi ne, ba wai a'a misalin ai a ce a'a wai ina misalta wancan abu ba ne, na rantse din ne ni. Wallahi Sheikh Ahmad Tijani Guruntum ya fi ku tsoron Allah. Wallahi summa tallahi summa billahi ya fi ku taka tsantsan da duniya. Wallahi summa tallahi summa billahi, aikin alkhairin da ya na rantse da Allah har ku koma ga Allah insha Allahu, wallahi ba ma tsammanin a cikin kwakwan da zai wannan daga kai har wancan mahaukacin yaron naka. Bari mu je gundarin zancen. Menene bambancin abin da ba haƙƙinka ba da kuma abin da baka isa da shi ba? Ba ku gane maganan ba ko? To bari mu yi misali yanzu. Wannan waya ce, wannan waya ce, wannan wayar bai isa da ita ba. Kuna fahimta? Bai isa da ita ba saboda me? Ba haƙƙina ba ce. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan bai isa ba, ma'ana ne ba dan wai ana rage mishi ƙimarsa ba ce, ba wai dan bai kai a girmama shi ba ne, saboda me? Ba abin ƙasƙantarwa ba ne, sai dai me? Ba haƙƙinsa ba ne. To kaga duk abin da aka ce ba haƙƙinka ba ne, to kaga baka isa da wannan abin ba. Yanzu wannan wayan ba haƙƙina ba ne, in na sayar da ita wallahi mai ita zai hukunta ni ta yadda ya ga dama. Amma in kuma haƙƙina ne fa, zan sayar da ita. Na isa da wannan wayar? Ban isa da ita ba, saboda me? Ba haƙƙina ba ce. Haka malam yake nufi. Amma kun zo kun dagula abu saboda son zuciya.
Wai dan a san an san ku. Malam ya tafi kuma Allah ne ya ɗaga shi, ba ɗaya daga cikin al'umma da suka ɗaga shi. Wallahi na rantse in ba malam ya fi ku tauhidi ba, duk abin da nake da shi Allah ya ƙwace. Wallahi summa tallahi, insha Allah, wallahi na rantse da Allah, duk abin da kake da tunani na tsoron Allah, wallahi malam ya fi ku taka tsantsan a kai. Bawan Allah ya koyar da tauhidi. Yanzu ka duba, ka je ka duba salon karatunka da karatun wancan mahaukacin yaron naka, iri ɗaya ne da na malam? Wallahi ba iri ɗaya ba ne. To a hirɗinku muna ɗaga muku ƙafa ne saboda furfura, musamman kai, saboda furfura da kuma ilimi da Allah ya baka. Shi kuma wancan dama sa'an mu ne, in ya yi wasa za mu mai rugurgun da ba zai gane ina yake ba. A wannan gaskiya kenan. In mutum yana cikin al'umma yana so ya ƙara ma mutane shubuhoyi a kansu, sai a fito da abin fili. In yana son kuma manufarsa cin mutuncin wani ne, malamin da ya fi shi, ya fi iyayensa alkhairi a cikin al'umma, to zai mu zuba. Na rantsi da Allah, malam ya fi ku, ya fi iyayenku alkhairi a cikin al'umma, wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma na rantsi da Allah, kila da malam zai ga bidiyon nan sai ya mun magana. Bare wani ya ce ai malam ya san na yi bidiyon nan, wallahi bai sani ba, kuma ba na fatan ya sani. Kusan wani abu a cikin ahli sunna, akwai ahli sunna, akwai ahli sunsuna. Ina gaya muku, ilimi kuma daban, aiki da ilimin daban, yawan karatu daban, amfani da karatun daban. Ba zan ce Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya tafi ya fi dukkanin sauran malamai ba, amma yana amfani da abin da ya karanta. Wallahi mu abin da ya bayyana mana, ko a gaban Allah zan shaida, wallahi, saboda ayyukansa sun nuna. Kaifa da wancan tafkanin yaron naka, Allah ubangiji ya sauƙi. Kun yi sa'a ne dai kawai dai, abin da ana kusa kusa. Allah ya samu dace.